To, yanzu wani abu gagarumi ya taso, wai ana zargin CNSP ta zo ne don ta share wa Muhammad Isu hanya, kuma ana zargin CNSP tana yi wa Muhammad Yusuf aiki ne, kuma ana zargin CNSP da ta zo ta share masa waje ya zo ya yi mulkinsa salin alin, wato Muhammad Yusuf. To ai Muhammad Yusuf ya tafi. Ni wallahi mutane kuna bani mamaki. 'Yan Nijar gashi kuna da hankali, amma sai a dinga yawo da hankalinku. CNSP jam'iyya ce ta adalci, jam'iyya ce ta mulkin ceton ƙasa. Ana ta raɗe-raɗi wai CNSP ta zo ne don ta sharewa Muhammad Yusuf ya zo ya yi mulkinsa salin alin. Ko kun manta CNSP aikin Muhammad Yusuf su take rusawa? Ko kun manta CNSP sojojin da Muhammad Yusuf ya kawo ba ta aiki da su, su ne fa take kora yanzu. Amma mutane sai a dinga amfani da hankalinku, ana yawo da hankalinku, ana ruɗa ku. Kuna ta wani irin zance, ana zuwa sai ka ga mutum ya zo da ƙasamba, ya ci kuɗin gwamnati, ya zo yana cewa kaza kaza kaza. Wai ku kuma sai ku zauna ku yarda da shi. Ku dinga fahimta, ku dinga amfani da hankulanku, kar a yaudare ku. Ku ci gaba da yarda da CNSP tunda mun yarda da ita, to mu yi imanin za ta yi mana abin da muke so. Dole abubuwa sai an yi a hankali, sai an bi shi a sannu, komai za a ga ci gaba. Amma mutane sun zo suna ta CNSP sun zo ne saboda su share wa Muhammad Yusuf wuri. To dai Allah ya kyauta.